أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, mun alkawaranta yin karatu a daidai wannan lokaci, ko tun ma ƙarfe 10 wajen mun ƙara kusan awa 1 yanzu, a game da wata matashiya da muka wata ke da amsa mai gamsarwa. Amsa mai gamsarwa ga masu yin ihu suke birari suke maimaita cewa abin da ya haɗa ainihin wato Saudiya da wasu da take da saɓani da su gaba ɗaya matsala ce ta siyasa. Wannan kalma ta cewa abin da ya haɗa Saudiya da maƙiyanta da magautanta matsala ce siyasiya ta siyasa, wannan magana ce da ta shahara. Wannan magana ce da ta shahara kuma an santa, kuma tana yawo tana maimaituwa yau da kullum a bakunan al'umma, musamman fanɗararru, kuma suna da manufa wajen kawo wannan hanzari da kawo wannan magana. Sannan bayan suna da manufa, sannan kuma tana tasiri a kwakwale na yawa-yawan gama garin musulmi, kai wallahi ƙara ma ba iya gama garin musulmi ba, har da waɗanda kake ɗauka cewa su ba suna cikin masu ilimi ko masu hankali ko kuma masu sanin ya kamata. Duka waɗannan ɓangarori suna samun matsala sosai gagaruma, sukan nutse a wannan taɓo, sukan faɗa wannan gadar zare, sukan taka su rufta. Wace gadar zare ce da waɗanda suka gina ta jinsi ne ko sinfi ne, nau'ika ne na mutane da ba su wuce guda uku zuwa guda huɗu ba. Su ne suka ƙirƙiri wannan ƙarya, suka kuma ƙirƙiri wannan shubaha, suka ƙirƙiri wannan take, shine take cewa ai gabaki ɗaya ma matsalar ta siyasa ce ba ta addini ba ce. Matsalar ta siyasa ce ba ta aƙida ba ce. Yau da gobe, tunda ana ta maimaitawa kuma ana da kafafen watsa labarai da suke tayawa, sannan ga arnan duniya su ma magana za ta yi musu daɗi, tun daga wani jijjiga wata ginshiƙa ga wasu an samu za su iya jijjige musu ko za su yi musu ƙoƙari za su taya su aikin ɓata sunan wannan daula mai albarka. To kaga dole su taya su, dole kaga abin ya shahara ya yaɗu, dole ka ji masu sauraron abin, masu ruɗuwa da abin sun yi yawa. Muna ƙoƙari mu salafiyin mu ga cewa mun muhimmantar da abin da ya shafi yaɗa tauhidi da faɗa da shirka da yaɗa sunna da faɗa da bid'a. Wannan yasa muke ta kawar da kai, muke ta kawaici ba dan ba mu da abin faɗi ba. Muke ta ainihin wato ƙoƙarin muna yin yakana da kara, la'alla wa'annan maƙiya Allah, waɗannan magauta za su rage ko kuma za su gaji ko za su daina. To amma abin mamakin ba su daina ba, sannan mun tsammaci waɗanda suke sauraro za su zama masu hankali, masu adalci, masu fahimta. Wallahi su ma subhanallah sai aka samu akasi, yawa yawan su wa ma aktharun nas walau harasta wa ma aktharun nas walau harasta bi mu'minin. Ɗan wa musulmi, cewa faɗan ƙasan nan da wasu da suke da'awar su malamai ne, ko faɗan ƙasan nan da wasu ƙungiyoyi da suke cewa su na da'awa na addini ne, faɗan wannan ƙasa da muke zaune a ciki da koma waye ba wai ɗan gidan Abubakar Mahamudu Gumi ba, koma waye maƙiyin ƙasan nan, duk wanda ya ce shi magaucinta ne kuma aka lauya abu aka ce siyasa ne, to ga amsa. Kuma in Allah ya yarda wannan amsar da za mu bayar yau za ta zamto zakaran gwajin dafi, za ta gamsar kamar inda muke fata muke roƙo daga Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya kuma azurta mu da rushe wannan shubha, yayi amfani da mu wajen rushe ta. Ƴan wa musulmi, zan mana matashiya da ƙarshen abin da ya faru a matsayin mu na 'yan Najeriya, shine dawo da ɗan gidan Gumi zuwa ga Najeriya bayan ya zo nan ƙasar aikin hajji. Bayan ƙasar ta mayar da shi.
To sai shi ɗan gidan Gumi a matsayinsa na wanda mu a gurinmu ba adali ba ne da zai faɗi meye dalili mu yadda. Saboda haka sai yake ba da labarin cewa an ku dawo da shi ne saboda matsayarsa ta siyasa. To da muka zo muna bayanin cewa ƙasar nan ta yi kyau, ta yi daidai, dama ai ga yadda ma yake. Sai aka ce to ai ba don addinin suka dawo da shi ba su, me yasa suka bar wani suka bar wani? Ai ba don addini suka ba, don siyasa suka yi. A tsammanin waɗannan masu maganar ita siyasa ba addini ba ce. Ita siyasa ba addini ba ce ba, su tsammanin su kenan. Siyasa daban, addini daban. Wai a Najeriya ɗan izala ko wanda ɗan izala ya tsuguna ya ƙyanƙyasa, wanda babu wanda ya fi shi son sai ya shiga siyasar ma wacce ba ita ce siyasar ba, yake son ya shiga sai ya shiga dimokuraɗiyya. Wai wanda yake so ya fito takara, malaminsa zai fito takara a wata jiha kwanan nan ya zo ya tallata wa duniya, wai shi yake gaya mana cewa ai mas'alar ta siyasa ce. To abin da za mu ce shine siyasa addini ce, siyasa aƙida ce. Mu akan abin da ya shafi siyasa da gudanar da tafiyar siyasa muna ma iya kai matakin mu bid'antar da kai, yadda aka bid'antar da khawarij suka zama 'yan bid'a akan siyasa banzaye. Ai khawarijawa manyan asallan da suka saba wa Ahlus sunna suka zama 'yan bid'a da shi, ai siyasa ce, harka ce ta ya za mu mu'amalanci shugabanni, wane matsayi za mu taka, wane matsayi za mu tsaya a kai game da jagorori. Waɗanda suka kashe Usman Ibn Affan, ka yadda bambancinmu da su na aƙida ne? To mecece matsalolin aƙidar? Shine Allah yana ko ina? Me matsalolin aƙidar? Matsalolin aƙidar shine me? Aibata da yaɗa aibin shugaba da zuzuta aibin shugaba da sukan lamirin shugaba a cikin al'umma. Wannan shine aƙidar su. Wannan ita ce abin da suka aikata suka zama 'yan bid'a da shi. Khawarijawa. Khawarij, Annabi sallama da ya ce musu kilabun nar, kilabu ahlin nar, su ne karnukan cikin wuta. Wutar jahannama tana da karnuka, kare. To 'yan khawarij da suke karnuka, me da me suka zama khawarijawa? Da kashe khalifa, da tawaye ga shugaba, kafin su kashe shi me suka yi? Shine aibata shugaban, shine zagin shugaban. Shi yasa Annabi sallama a shari'arsa ya ce duk wanda ma aka yi wa wani shugaba mubaya'a akan ya zama shugaba, shi ma ya ce sai shi. Annabi sallama ya ce to a kashe shi kowaye. Kenan wannan menene? Aqida ce, addini ne, ko ko shi ma siyasa ne? Ashe yanzu khawarijawa da muke sukan su ko muke bid'antar da su, ashe kenan su ma siyasa ce ta sa muke yin magana. Me siyasar? Shine ba su bi Usman Ibn Affan ba, shine ba su kame daga yada kusakuran Usman Ibn Affan ba, ba su ji tsoron Allah daga kirkirar ƙarya suna jingina wa Usman Ibn Affan ba. Wannan fa shine fa. Wannan kakka daɗa kakka rage shine aqidar Khawarij. Ita ma aqidar ce ko siyasar ce? Uthman ibn Affan waɗanda suka kashe shi, idan ka ce min dan siyasa suka kashe shi, zan ce ma ƙarya kake yi. Su abin da suke yi, me suka yi akan Uthman ibn Affan? Shine yaɗa kusakuran da wasu ma yayi. Za a iya samun sa ya kuskure, amma wajibin shine a kame daga wannan kuskuren, aje a mai nasiha shi da shi. Wanda bai yi haka ba sai ya zama da wannan salon da ya yi ya yaɗa aƙidar khawarij. In aka kashe shi sai ya zama ba dan siyasa za ka ce mana an kashe shi ba, ya kai gabi. Ba dan siyasa za ka ce an kashe shi ba, a'a, an kashe shi ne dan aƙida. Aƙida siyasa sai za ka zo ka rabe mana ita, wai ɗan Najeriya ne, wai yau ya waye gari ɗan izala, wai siyasa daban. To abin da nake son ga muku, wai siyasar ba fa siyasar ma fa demokuraɗiyya ba, ƙasar nan siyasar ta tafiyar da tsarin shugabancin ta ba fa na demokuraɗiyya ba ne. Ba fa wai tsari ne da ya saba wa na Allah ba. Wai kun san ƙasar nan tsarin mulkin ta tsarin mulkin Allah ne? Tsarin mulkin ƙasar nan kusan cewa tsarin mulki ne na sunna. Cewa in na bar duniya wane ne zai mulki sunna ne.
Min sunnatil khulafa'ir rashidin allati ajma alaiha ashabu rasulillah. Menene abin aibatawar a nan? Cewa gawa ne in na bar duniya shi zai zama shugaba bayana. Wannan aiki ne na Uthman ibn Affan da annabi ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajidh. Saboda haka Uthman, saboda haka Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine ya saka Abubakar ya zama shugaba bayansa. Kenan tsarin in na bar duniya wane ne shugaba tsari ne da ya saba wa Allah. To wai wannan tsarin za a zo a yi rigima da shi. Tsarin da Abubakar ya koyar, tsarin da Umar ya koya, ya gamsar, ya gani, ya gamsu da shi, suka yi tsarin da sahabban manzon salama suka yi ijma'i a kansa gaba ɗayansu. Wai wannan tsarin ana tafiya a kansa, wai sai wani ya zo yana sukarsa, wai in an shaƙe wuyansa wai sai a ce wai an siyasa ce, wai yana kira zuwa ga demokuraɗiyya. Waɗannan fa tsinannin da wannan ɗan gidan Gumi yake cewa wai an kama su, wai Salman al-Auda, Salman al-Auda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mutane ne fa da suke kira zuwa ga tsarin na kafirci na demokuraɗiyya, a bar na Abubakar da Umar da Usman da Ali da sahabban Annabi salama, a zo a yi na yi ƙarna. Wannan yana da wannan aƙidar, aka riƙe shi aka ce ya tuba, bai tuba ba, yake ta zaune a prison. Shine an kama malaman ku saboda sun faɗi gaskiya. Abin ya zo daidai da zama, domin yau ɗan gidan Gumi, ƴan uwa, ya fito da bakinsa ya ce wallahi, rantsuwa'i ya ce wallahi tsarin dimokuraɗiyya ya fi tsarin da ƙasar nan take tafiya a kansa, wanda Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu da gaba ɗayan sahabbai suka tafi a kansa. Wallahi abin da ɗan gidan Gumi ya faɗa kenan. Ya fifita hukuncin wani Allah, tsarin wani Allah akan na Allah. Wannan yana cikin nawaqidul Islam. Dan gidan kuma ka kafirta da wannan kalmar da ka faɗa. Ka faɗi kalma wacce ke ta kafirci, dan gidan Gumi. Me a kanka? Yan wa musulmi, ƙiyayya ga ƙasar nan, ƙiyayya ga wannan ƙasa, adawa da ita, baƙar ƙiyayya da gaba da ita yana gangarowa ne daga mutane haka. Mutum na ɗaya, sufi, ƙuburi, tsinanne mai bautar kaburbura da shehunnai, da ya zo ya ga ƙasar babu wani mahaluci da ya isa a bauta masa. Ya zo ya ga ƙasa tana tsaye akan tauhidi. Ya zo ya ga ƙasa dama wanda ya kafa ta, waɗanda suka kafa ƙasar shine mai Kitabut Tauhid, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Duk sanda ka an ce Ali Sheikh a ƙasar nan, to ana nufin dangin gidan ƴaƴan jikokin Muhammad ibn Abdul Wahhab, kuma tare da su ake yin mulki a ƙasar nan har yau. Yadda Muhammad Saud yayi mulki tare da su, yayi mulki tare da Muhammad bin Abdul Wahhab shekara 200 da ta wuce da wani abu, har yanzu da jikokin Muhammad ibn Abdul Wahhab ake yin mulki a ƙasar nan. Ko zama za a yi na sati-sati na ministocin ƙasar nan, kusa da sarakunan ƙasar nan zaka ga jikan Muhammad ibn Abdul Wahhab, babban malamin nan Sheikh Salih Ali Sheikh da kuke ji, Sheikh Salih Ali Sheikh. Ina ga ba wanda bai san Sheikh Salih Ali Sheikh ba. To wannan Sheikh Salih Ali Sheikh din da shi ake zama wallahi. Saboda haka ƙasa ce ta ginu me akan wannan aƙidar. To ƙasar da ta ginu da ƴaƴan Muhammad bin Abdul Wahhab, dan Allah kuna jiran wani sufi ya so wannan ƙasar? Kuna tsammanin wani sufi ya yaɗa alkhairinta, duk alkhairinta, ko aljanna ta gina wa ta gina a Najeriya yanzu, duk bakin wahalar nan, duk tsiyar nan da muke fama da ita a Najeriya, duk abin da ƙasar da za a yi ake fama da shi a Najeriya, da ƙasar nan za ta taimaka, wallahi sufi ba zai taɓa ƙaunar ƙasar nan ba. In ɗan gidan Muhammad bin Abdul zai goye sufi a bayansa ya dinga yawo da shi a duniya, wallahi ba zai yaba masa ba. To yanzu kuna sa ran sufi dama kada ya ki ƙasar nan? Wannan su ne mutane na ɗaya, sufayi. Na biyu, 'yan Shi'a. Waɗannan su kuma me baƙin cikin su gabaki ɗaya ya ƙare cewa me ga makabartar nan da Nana Fatima ɗin take ciki, kai ga makabartar nan da Nana Fatima take kwance a ciki, Hassan yake kwance a ciki, Husainin yake kwance a ciki, a magana mafi inganci, ba kamar yadda jahilai suke cewa wai kansa yana wai yana Misra ba, duk yana nan Madina kusa da babarsa a Baqi'a.
Wannan jawaban ko wannan abin da suka gani gashi ƙiri-ƙiri, yana Zakzaky, yana Zariya, mahaukaci zararre, yana hauka, amma in ya zo ƙasar nan bai isa ya je ya bauta musu ba, bai isa ya je ya hauka ba. Wannan baƙar ƙiyayyar da yadda ƙasar ta zama kishiyar aƙidunsu, wannan shi ne dalilin ƙiyayyarsu. Mutum na uku su ne 'yan Ikhwan, 'yan Muslim Brotherhood, mutanen da Zakzaky ya fita a jikinsu, 'yan juyin juya hali, maƙiya gwamnati ko iya take a faɗin duniya sai tasu, waɗanda suke rigima da shugabanni wajen sai sun ƙwaci shugabancin shugabanni ta ƙarfin tuwo. To sai Allah sai suka zo suka yi ƙasa ga shugabanni, kaga su ma nan suna rigima da su ne akan shugabanci, akan shugabanci. Akan shugabanci suke rigima da shi, suke rigima da su. Saboda haka in Ikhwan a bayyane suke, mutane ne kwaɗayayyu masu neman shugabanci da mulki. Ina zan samu wannan shaidar? Shi ne Hassanul Banna, wanda ya kirkiri ƙungiyar, ɗan siyasa ne, bai da aiki sai fitowa takara. Ya ta fitowa takara a zaɓe shi a Cairo a Misra, ba a taɓa zaɓarsa ba saboda baƙin jininsa. Wannan shi ne aƙida, su ne 'yan Ikhwan. To ina 'yan Ikhwan ne, 'yan uwa musulmi, yadda a ƙasar nan aka shaƙe sufanci, aka shaƙe 'yan Shi'a, to na rantse muku da Allah haka aka shaƙe su ma waɗannan masu aƙida ta 'yan Ikhwan. Domin 'yan Ikhwan 'yan ta'adda ne, su suka salwantar mana da ƙasashe da musulmai, da su arnan duniya suke amfani wajen rushe dauloli ko ƙasashe da musulunci. Domin su ne za a ziga su tawaye ga shugaba, domin su ake ziga su tawaye da shugaba. In suka yi tawaye ga shugaba, sai turan su shigo su ce bari mu zo mu taya ku, yadda aka yi da Boko Haram. Bayan sun kunna mana Boko Haram, sai kuma America ta ce bari mu zo in taya ku yaƙi da Boko Haram. Da ta shigo, da tuni yanzu babu wani gari sunan shi Maiduguri, da tuni babu wani gari sunan shi Yobe, da tuni America ta gama lalata garuruwa. Dama haka suke, idan suka kafa ƙungiyar ta'addancin, sai kuma su biyo ta su ce bari su zo su taya wa'annan shugabanni yaƙi da wani ta'addan, sai su ragargaje musulmi su ƴan ƙasar. Sannan suka tashi ba su taɓa kashe shugabannin ƙungiyar ba, ba za su taɓa lalata ƙungiyar ba, a'a, za dai su rusa gari ne, za dai su ta'addancin su ne Amurkawa idan suka shigo. To sai zama ƴan Ikhwan su ne gada ta kansu ake bi. Duk wata ƙasa da arnan duniya suke so su ga sun rusa, to babu gada da ake takawa a isa sai ta ƙungiyar Ikhwan. To wani ƴan Ikhwan ɗin sun yi haka a ƙasashen musulmi, an yi haka da su a nan ƙasashen Larabawa, kowa ya gani. Allah ya taimaki ƙasar nan, sun shirya hudda, sun shirya tsari da za su juyin juya hali, su rushe tsarin nan na Allah. Da sunan wai ana yin kuskure, su za su zo su kawo nasu. Ban san nawa za su kawo ba. Ni ban san me suke so ƴan Ikhwan idan tsarin Allah suke so ba. Ban san tsarin Allah da ya wuce a kotuna a shari'a, malamai ne da suke karantar da mu, malamai ne su ne alƙalai fa. Malami ne yana karantar da kai a haramin Makka ko Madina, kuma alƙalai ne. Malamai su ne alƙalai. Malamai masu tsoron Allah da gurinsu kake koyan addini su ne alƙalai. Suna hukunci da Ƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Don haka shi yasa me duk wanda ya kashe a ƙasar nan ya yi imani sai an kashe shi. Duk wanda ya yi sabo shi ya yi imani. Ko kwanan nan an kashe wata mace, su biyu, mace da namiji. Ko kwanan nan an kashe wata mace a jihar Dammam. Ko kwanan nan an kashe wata mace da laifin sihiri. Kai bokan unguwarku shine limamin unguwarku. Kai bokan unguwarku shine babban limamin shugabanninku. Kai bokan unguwarku ya fi ka kima sha-sha-sha. Bokanci a garinku gindin zama aka bashi kafirci, amma a nan an girgije bishiyar kafirci an jefar, amma saboda kai tsinanne ne kai, ka zo wai wa'annan kake so sai ka wulaƙanta, sai ka koya wa al'umma cin zarafinsu da cin mutuncinsu, waɗanda suka jijjige jijiyar kafirci. Duk wanda yake ja da ƙasar nan, duk wanda yake ja da ƙasar nan, to wallahi in ba arne ba ne sufi ko ɗan Shi'a, to akwai abin ɗaure kai, akwai abin mamaki. Akwai abin ɗaure kai, akwai abin mamaki. Babu mai shakka cewa ƙasar nan babu shirka. Babu shirka. Shirka kafirci ce. Babu wani addini sai musulunci.
A musulunci babu wata ɗariƙu da ake kama sai sunna. Wannan shine kaɗai abin da ƙasar nan ta yadda da shi. Duk wanda ba wannan ba, wallahi bai da gindin zama. Kwanan nan fa, a satin nan Juma'a ko Alhamis ɗin da ta wuce, aka kashe mace da laifin sihiri. Laifin sihiri. Kai suwaye ba masihirtan ba a garinku? Duk garin garin bokaye ne, garin arna ne. Amma saboda baka da hankali, wai ka fito da sunan wai kai Ahlus sunna ne, kana zagin waɗanda suka yi ma gata suka kafa tauhidi. Ai duk wanda ya ma tauhidi ya gama komai in kana da hankali. Hatta a gurin Allah, wanda ya zo da tauhidi ya gama komai. Duk wanda ya zo da tauhidi, hatta a gurin Allah ya gama komai. Domin dama Allah bai yi shi ma'asumi ba. Duk ko abin da ya zo da shi na zunubi, Allah yana iya yafe mai shi. Yana ƙarƙashin mashi'a. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sai kai ne a duniya kaga mutum ya tsaya yana faɗa da shirka, ya tsayar da tauhidi da gaske, saboda ka same shi da wasu kusakurai, muƙaddara ma haka ne. Irin yadda Kawarijawa suka kashe Uthman bin Affan saboda wasu kusakurai da wasu ma zai iya yiwa matsayinsa na ɗan adam ba ma'asumi ba, ya mana cikin nasu. Amma da suka kashe shi, suka ziga al'umma a kansa, suka dinga yaɗa magana a teburin mai shayi, aka dinga zigawa, aka dinga aibatan kusakuransa, har ta kai abin da ya kai faru. Aka zo aka wannan aika aika. Me kake gari akan wannan? Me matsayinka akan wannan? Ƙasar da ta tsaye ma da tauhidi kuma ta yaɗa tauhidin a duniya, Najeriya, kai Asadu mahaukaci dabba, in ban da tauda'awar wannan ƙasar da ta taso, kai ka san ƙarya kake a same kai da aka same ka yanzu. Da'awar nan ce bayan ta kafa tauhidin a cikin ƙasar, bayan ta kafa tauhidin a cikin ƙasar kuma ta yada shi a duniya. Ga jami'o'i nan gaba ɗaya tauhidi ake yadawa, gaba ɗaya aqidar sunna ake yadawa. Sufaye suna bakin ciki, amma kai saboda gaula ne ka kasa gane kai kai murna. Yan Shi'a suna bakin ciki, kai kana taya su maimakon kai kai murna ka so ƙasar, saboda baka da ma'auni, saboda wani maukifi da baka da aya, baka da hadisi akai. Abu ne na siyasa. Kamar yadda in baku misali, kamar yadda Khawarijawa a da da suke tuhumar khalifofin ma'aiki alaihi salatu wassalam, zaka samu suna tuhumar su da wasu ababe, wasu ƙarya ne zunzurutu, wasu kuma an jirkita su ne, wasu kuma haka ne amma sun shiga cikin kogin abin da za a yafe musu. Ƙasan nan idan ka ce da ni ai ba su suka ba ne yanzu ne suka kafa jami'a islamiyya ba, to ne yanzu sun daina jami'a islamiyyar? Abin da ake ba ɗalibai na tallafi, na gudunmu na tallafi karatu, scholarship, kuɗi mukafa ta duk wata, ta duk watan duniya da ake ba su, abin da ake ba su, permanent secretary a Najeriya bai ɗauka. Permanent secretary a Najeriya bai ɗauka abin da ake ba ɗalibi a nan in ya zo. Yan uwa musulmi, abin akwai ɗaure kai, akwai mamaki a samu mai hankali ba mahaukaci ba, a samu mai da'awar musulunci ba kafiri ba, a samu mai da'awar sunna ba sufi ko dan Shi'a ko dan Ikhwan ba, wai amma yanzu yana ƙoƙarin wai kare wannan ƙasar, yana zagin wannan ƙasar, wai har yana ban kururu ta Najeriya ta fi saboda an bar shi yana faɗi. To da ka faɗi sai aka yi maka uban me kuma sai aka yi maka mai Ahmad Gumi da aka bakka a Najeriya ka faɗa, sai aka yi aiki da abin da ka faɗa din, saboda kai duniya ta fi maka. To da duniyar da lahirar gaba ɗaya Najeriya ka je da kake faɗi, wallahi tallahi in za ku shekara 100 a wannan tsarin naku na demokuraɗiyya, wallahi ba za ku taɓa zuwa inda aka zo ba a ƙasar nan. Wallahi ba za ku zo ba, ya ku mutu. Domin galibi bakin ciki ne ke damun ku, galibi hasada ce take damun ku, galibi ganin wata ni'ima ne a gurin da ba naka ba shine wannan bakin cikin da hasada take damun ku da ƙasar nan. Allah ya ba su addinin ya tsayu, ɗan ƙasar nan bai san shirka ba, bai san kafirci ba, bai san sufanci ba, bai san duk wani tarkacen shedanci ba. Allah kawai ya sani da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah ya ba su duniyar, ya kuma Allah ya ba su addinin kuma ya ba su duniyar. Kai kuma kana nan a Najeriya da aka baka ka faɗi abin da kaga dama din, ka zagi wanda kaga dama din, sai dai kai zagin a rubuta ma zanubin dan gidan gumi, amma babu abin da ya amfanar da kai. Saboda haka yan musulmi, siyasa da ake cewa wai ai dan siyasa ne aka kama waɗannan malaman, ban gane, ko kuma wai dan su kare mulkin su ne. Kai wai dan su kare mulkin su ne.
To bari baka misali inda a musulunci aka ce da shugaba ya kashe wanda ma ya zo ya ce yana neman mulkinsa ko shi ma shugaba ne irinsa. Ka sa musulunci haka ne da kake ta magana wai kare mulki? Ai shari'a ce wannan. Ai wannan shari'ar Allah ce cewa idza buyi al khalifatu, idan aka yi wa wani shugaba mubaya'a ya zama shugaba, sai wani ya zo shi kuma yunazi'uhu yana ja da shi cewa shine shugaba. Annabi sallama yake cewa faqtulul akhira minhuma, ku kashe na ƙarshen daga cikin su. Waye za su kashe? Mutanen gari? Shi shugaban da shine shugaban da ta tabbata garin shugabanci, wani ya zo yana ja ba wanda zai ɗau doka a shi ne zai kashe shi. Shi ma sai a ce ya kashe saboda kare mutuncinsa, ba aiki da hadisi ba, baƙaƙen jahilai. Shi ma sai a ce saboda kare mulkinsa yayi. Shi kare mulkin da kuma ƙoƙarin hana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wai kare mulki, kare mulki, mutum ya fito yana kira zuwa ga demokuraɗiyya, yana zagin tsarin da sahabbai suka yi ijma'i a kansa. Sahabban manzon sallama su yi ijma'i akan tsari tun bayan barsuwar annabi da shekara 2, sahabbansa su Abubakar da Umar da Uthman su yi ijma'i akan abu, sannan wai ka zo kana cewa wai wannan tsarin kana suka shi, kana fifita demokuraɗiyya, kuma sai a baka ka ci gaba da shan iska saboda kai ne ɗan iskan. In dai iskar ba uwarka bace ba, ta yaya za a baka ka ci gaba da shakata? Dole kai ga prison. Saboda kai ma musulmi ba a iya raba siyasa, ba a raba siyasa da mai da addini. Shi yasa malaman musulunci suka yi rubuce-rubuce suna bayanin yadda ake gudanar da shugabanci. Daga cikin yan musulmi da nake so mu fahimta, ana zargin ƙasar nan akan wasu ababe da bata ji ba bata gani ba, akan wasu ababe da alkhairi ne zalla take nufi a cikin su. Amma abinda mutane suke so yanzu a duniya shine a fito a yaƙi. Wai ɗan Najeriya fa da ƙasarsa ta rasa yadda za ta yi da Bello Turji, wai shine yake kiran wai ƙasashen musulmi wai ku fito ku yaƙi da Amerika da Yahudawa. Yanzu kai da wannan mara hankali ne? Idan Bello Turji yana gagara 'yan ta'adda, duk ƙasashen Afirka suna fama da 'yan ta'adda, idan an kasa da wayannan shine kake ganin a zo a tafi jihadi, a tafi yaƙi. Har ka ji wani wawa wawa wai yana cewa wai yau an kashe mutum 250 a Gaza. Sai yake cewa wallahi da duk duniya za a tsayar da komai. Irin wannan wa'azin da muke yi, da wa'azin tauhidi da faɗa da shirka da bayanin kafircin su Burema in yasa sa Ahmad Tijani, da a tsayar da wannan. Wani aqida ce ta yan ikhwan cewa a bar komai, a bar wata da'awa, a bar karantarwa, a bar ilmantarwa, a bar gyara musuluncin waɗanda suka ce masu musulman ne ba su san musuluncin ba, a bar wannan. Ice duka a tafi Filistin a yaƙi. Yace kai wallahi gwanda duk duniya ta ƙare gaba ɗaya, a mutu gaba ɗaya. Ka ji fa, wai yana bakin cikin an kashe mutum 250 ne, sai yake fatan a kashe musulmin duniyar gaba ɗaya. Wannan kai da mahaukaci ne? Irin fa wa'annan tunanin, wannan fa shine tunanin da suke ganin wai malamai irin wa'annan malaman Sheikh Salih Fauzan wai su ma su zama akan irin wannan haukan. Ta ya si karatu kana mahaukana jahili? Ta ya suna da hankali kana mahaukaci? Ta ya zai zama iri ɗaya? A tafi duka duniyar ya ce a mutu in dai za a kashe Filistinawa 250 a Gaza. Sannan ba matsalar Gazan nan, ‘yan wa musulmi, abinda zai ba ku tausayi ya ba ku mamaki ya ƙona muku rai. Abinci fa duk wanda kuka ji ya fi kowa surutu akan Gaza, wallahi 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 ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. Su wane ne suka fi kowa surutu akan Gaza? Ba 'yan Ikhwan ba? Ba 'yan ƙungiyar Ikhwan ba ne? To me suka yi? Yanzu fa shugaban Hamas ɗin ne fa, shugaban Hamas ɗin ne fa ya zo yana cikin ƙasar Iran ta 'yan shi'an da suke cewa suna taya su yaƙi. Iran ɗin da ake ƙoƙarin a saka muku soyuwarta, wai saboda ita ce kaɗai take faɗa da Amerika. Ƙarya ne, faɗa da wa? Yanzu ka yarda Zakzaky yana faɗa da Kiristocin Najeriya? Kai mahaukaci ne? Kai mahaukaci ne a ce ma Zakzaky yana faɗa da Kiristocin Najeriya? Amma in ya zo yau ai zai dinga cewa kafa daular musulunci ko? Baya faɗa cewa kafa daula zai ta musulunci? Ya kamata wannan magana Kiristoci su ji haushi su faɗa da shi ko? Amma zuwa suke wajen bikinsa, haɗuwa suke wajen gaɗa. Me yasa to? Ina adawar da ake bayyanawa a fatar baki?
Masu son a gama matsalar Gaza su ne wanda suka yi wa matsalar hutta, suka tsaya suka kalli me zai yiwu, menene abin da zai yiwu a yi, ba kawai wai me mutane suke so ko suke faɗa a fatar baki a yi ba kan Gaza. Wannan kuɗaɗen da ake ta magana wai an fitar, ƙasashen Laraba sun fitar don miƙa Trump, yanzu ku ban da rashin hankali, ku a tunaninku kamar inda na faɗa baya, zai yiwu yau ƙasashen musulmi su ce sun tafi su yaƙi Amerika da Isra'ila? In ba ka yaƙi Amerika da Isra'ila, G7 gaba ɗaya fa kake yaƙa, kana yaƙar China ne tare da su da Faransa tare da su da duk wasu wayannan. Yanzu wanne ne ce ƙasashen musulmi yake iya ƙera makaman kansa ma? Ballantana har ya ce yana da makamin da waɗancan la'alla ba su san da shi ba zai yaƙe shi da su, daga gurinsu ba ake siyowa. Kuma saboda mahaukaci da kai sai ka tafi yaƙi can, sai ka tafi yaƙar mutumin da shi ya siyar maka da makamai. To da wani makami za ka yaƙi? Wai wani sai ya ce mana kawai a dogara ga Allah a tafi ta watse. To wa'annan su kuma mahassada ne, suna baƙin ciki, talakawan Afirka ne. Ku gane akwai maganganun da matsiyata 'yan uwanmu talakawan Afirka ne kaɗai suke faɗa, saboda sun wayi gari ba wutan nefa, ba ruwan famfo, babu tsaro, kullum kashe su ake, ga baƙin talauci. To so suke wannan ƙasashen ma da Allah ya ni'imta su da addini da duniya, to a tafi duka a rasa. Wallahi tallahi baƙin ciki ne da hasada yan uwa musulmi, wallahi baƙin ciki ne. Yan uwa musulmi na huɗu da yake wannan gaba shine akwai yan boko aqida. Akwai yan boko aqida. Idan aka ce yan boko aqida, su ne wasu mutane ne da arnanci, kafirci ahabbu ilaihim min al-iman. Shi yasa idan suna faɗar ƙasashen da suke jin daɗi, zaka ji suna gaya muku ana jin daɗi a America, ana jin daɗi a Ingila, ana jin daɗi a Turai, wanda na rantse da Allah babu ƙasar da ɗan ƙasar ike more ƙasar sama da ƙasashen Laraba duk duniya. Kana maganar Turai da America, ƙasashen da ba su ba wa 'ya'yan ƙasarsu ilimi firamare, sakandare da jami'a ba, bashi ne. Kana mun magana yanzu ba gobara aka yi America, kun san nawa nawa aka Trump ya ba wa waɗanda gidajensu suka ƙone ƙurmus? Kun san nawa nawa ya ba su? Dala 750 50 ya ba su. Dala 750 50. Wayannan talakawa ne. Turai talakawa ne, ba su da komai na duniya na kuɗi da kuke magana ko wani ce muku na jin daɗi. Amma shi ɗan boko da ke dama shi ɗan madda ne, ba magana balma baya so ya ji ana faɗan addini. To za ku ji yana kururutawa. An saba ƙasashen mu har ma ka ji waya in mutum yana jin ya matashi yana jin ya waye, to wai yana so ya tafi Turai ne. In ka ce kana so ka tafi Turai don ka zama ɗan iska, ka samu freedom of iskanci, freedom of iskanci, to in ka tafi can lalle ka samu freedom of iskanci. Wannan haka ne, ko shakka babu. In dan wannan zaka, amma in dan tsammanin wai zaka je can ne ka rayu da 'ya'yanka, ka rayu da ainihin wato ka rayu da 'ya'yanka da iyalinka, wai in kana tunanin ko kuma ce maka me zan ce ma, wai in kana tunanin 'yan ƙasar can suna jin daɗi ne, kai ma barka je ka ɗau sano, to wallahi ka yaudar kanka. A ƙasar shan nan ne ko za ku mutu sai mun faɗa muku ma ni'ima mu ƙara ko za ku mutu. A ƙasar nan, nan ƙasar wallahi duk watan duniya akwai kuɗin da ake kira da suna hisabul muwatin. Ka rubuta kawai ma a Google hisabul muwatin na ƙasar nan, ka rubuta. Duk watan duniya sai an ba wa magidanci riyal 1,000, kimanin 450,000. Duk wannan ba na aikinsa ba ne ba, ba wai dai kana aikin gwamnati ko kana aiki kuma kana da kamfaninka, duk ma me kake da shi inda kai ɗan ƙasa ne, to wallahi sai an baka wannan kuɗi, sai an baka wannan kuɗi duk wata. Haka mace ita kuma sai an bata 750. Haka ƙananan yara sai an ba su abin da ya doshi da ya kai 500. Ƙananan yara fa 'yan primary ba. Kuma duka ina za a tura shi akawun ɗinka, kai uban gida mai gidan kai za a tura gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin ni'imar da sai dai kun mutu sai mun faɗa. To ga gaya mun ƙasashen da a Turai wai har aka ba su ilimi kyauta na primary, aka ba su secondary kyauta, aka ba su jami'a kyauta. Ka gaya min ƙasar kuma wai ake ɗiba musu kuɗi wai duk wata ake tura musu akawun ɗinsu. Idan mutum ya yi gobara an ba shi dala 750, sai da me kake tsammanin na ba shi dala 750 fa? Dala 750 fa. Wanda ko yau ɗan ƙasan nan, bari in ƙyale ku dai da wannan, Abin da nake so in kai ku gare shi ne, 'yan uwa musulmi, ƙiyayya da ƙasar nan akwai waɗanda 'yan boko aƙida ne, su kuma suna hasadar ni'imar da Allah ya yi a ƙasar ne. Suna hasada domin dole su yi hasada. Ɗan Najeriya yanzu ya taso, ɗan boko a Najeriya, yana ta magana muna da fetur, muna da petroleum a Najeriya, muna da petroleum. Gaba ɗaya ganga miliyan 2 shi ake haka a Najeriya da ɗan ɗoriya, da ɗigo 6 da ɗigo 7 da ɗigo kaza, ganga miliyan 2. To nan ƙasar ana haƙar ganga miliyan 12. Duk duniya ta fi kowa fetur. Duk duniya ƙasar nan ta fi ta Saudiya ta fi kowa fetur duk duniya. Ganga miliyan 12. Kai ɗan Najeriya ana haƙar ganga miliyan 2, kana ta ganin wai ku masu arziki ne a Afirka. To in ɗan bokon nan ya taso ruɓaɓɓe, ɗan boko aƙida ya taso, yana duba sai ganin ƙasar ana haƙar ganga miliyan 12 da ɗigo kaza. Sai ice kai ikon Allah, waɗannan mutanen kuɗi ne da su. Sai ya fara hasada saboda me? Tsarin gabaki ɗaya na musulunci ne kuma Allah ya zuba dukiya. Shi yasa Najeriya in za mu shekara 100 muna demokuraɗiyya, Allah ba zai azabta mu ba, ba za mu taɓa samun wannan abin da muke wallahi tallahi ba za mu samu ba ko kaɗan. Babu wani abu na aminci da za mu samu, babu wani abu na security ko na ne, babu abu da aka za a ƙare tantal ba ta Ahmad Gumi da kake fifita demokuraɗiyya, sai dai ku ƙare a haka a demokuraɗiyya. Shi yasa zaka ga abu na biyu bayan ni'imar da Allah ya musu wanda ƴan boko aqida suke bakin ciki da ita, shine shi ɗan boko aqida ya taso ne kamar mu yanzu al'umman mu, za ga ɗan talaka tikis ba cin yau bare na gobe, ya taso ko firamare ana ta shakkan ma yi sakandaren ko bai ba, ya taso ya gama bala'insa sai kawai kaji ya fito takarar kansila, sai kaji ya fito takarar kansila, yana fito takarar kansila sai kaji shi a ciyama. In ya tsalle Allah ya kawo wata guguwa mata siyasa sai ka ji shi a majalisar dattawa, a majalisar wakilai ta Najeriya, shikenan ya shiga sama. To wannan abin yana burge 'yan duniya. 'Yan duniya wannan abin yana burge, suna ganin ah, ga tsarin da ni ma zan iya zama wani abu, ga tsarin da ni ma zan iya zama shugaba, zan iya zama shugaban I can be, zan iya zama kaza, zan iya zama governor, zan iya zama reps, zan iya zama senator, zan iya zama even president zan iya zama. Su wannan tunanin sai ya ce oh, su kuma can mulkin wasu mutane ne, wani mutum ne in yi mulki sai ya ce in na bar duniya wane ne zai yi. Tunda idan aka ce maka wai in ya mutu wai gado ne ɗansa ne zai, duk wanda ya ce ƙasar nan ga haka ake, ai mahaukaci ne. Tun shugaban mu'assis da ibar duniya Abdulaziz ya ce in ya mutu ɗansa Su'ud in ban manta bai yayi. Da Su'ud ya mutu, Su'ud da izo da Su'ud ya yi mulki, ai ba ɗansa ne ya gaje shi ba, ɗan uwansa ne Faisal. Da Faisal ya bar duniya, wa ya gaje shi? Khalid ne ya gaje shi. Da Khalid ya gaje shi in ban manta ba sai Fahad ya zo ya gaje shi. Duk ƴan uwa ne, wannan ɗan uwa, wannan ɗan uwa, uba ɗaya, ƴan uba ma, ƴan uba. Saboda haka ba wai in aka ce maka wai gado ake yi, ai ɗa ne in ya mutu ɗan ne, a ba haka ba ne. Tsarin shine in na hau shugaba ne Habibu, zan faɗi wane ne zai zama shugaba bayana, yadda Abubakar radiyallahu anhu ya faɗi ga wanda zai zama shugaba bayansa, wanda wannan ijma'i ne na sahabbai, sunna ne, yadda annabi ya ce mi riko da sunnar khulafa'ir rashidin. Shine tsarin da ƙasar take gudana akai. Shari'ar musulunci kuma a kotuna shi ta ci, addini ne zalla ba mis, kuma kowa ya yarda da wannan. To me kake challenging? Abinda fa duk mutanen mu suke challenging, suna challenging wasu ababe ne waɗanda da suna da hankali da sun gane wani abu ne da yake shiga gwargwadon maslahar da shi shugaba i gani. Sannan shi kuma shugaba abin da ya hango kai ba za ka hango ba. Kar ku manta, idan kuna ganin cewa wani abin kamar kaskanci ne amma an zaɓe shi, an zaɓe shi ne saboda ana ganin shi ne zai yiwu. Akwai ranar fa kakkamanta Annabi sallama fa ya yarda ya ba da goyon baya, ya ba da yadda cewa a goge sunan Allah Ar-Rahman. Kakkamanta sunan Allah aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Arna suka ce ba su yadda ba, ba su san wani Ar-Rahman ba, a goge. Annabi sallama ya ce a goge Ar-Rahman. Da yau aka yi wannan abin, me kake ganin wa'annan tsinannin za su yafi yada a duniya kan ƙasar nan? Amma Annabi sallama ya ce a goge. Ali ibn Abi Talib ya ce dan me wallahi ba za a goge ba, yana ganin Annabi sallama ya ce oh dakata. Saboda haka kawance shi kuma da kuke ji ana cewa wai tana kawance da America, dan me kasa kaza za ta kawance da kaza, dan me kasa kaza za ta kawance kaza. Wannan ba, wannan duk wanda ya faɗi wannan abu biyu, farko jahili ne bai san addini ba, na biyu bai san duniya ba. Ya'ani la dunya wala al-akhirah, ba abin da ya sani, la din wala dunya, la din wala dunya. Hada adallu min himari ahli.
Za ka same shi jakin gidansu ya kamata ma a dinga jakin ba jakin gidansu ya kamata a hawa, shi ya kamata ya duka a dinga hawansa a gidansu, saboda bai san me addini ba. Annabi sallama yayi kawance, yayi sulhu cewa da Yahudawa, cewa wanda ya taba ku ya taba ni, zan taya ku, wanda ya taba ni kuma ku zo ku taya ni. Ya wannan ma shine, wannan shine Annabi sallama yayi wannan. Baka taba karantawa ba? Baka ko na business din ne baka sani ba, cewa ni da ku ba fada ba yaƙi, sannan wanda ya taba ni ka to ka taba taya ni, wanda ya taba ka zan zuwa taya ka, zan zuwa taya ka. Wannan ba ai ba, wannan babu shine a musuluncin babu. Koko shine yau in aka ya zama munafurci, ya zama goyon bayan Yahudawa. Eh, koko na business din ne, na harkar kasuwanci ne babu. Annabi sallama yayi da arnan Khaibar, yayi da arnan Khaibar akan cewa ga ƙasa nan ku shuka ku arna. Annabi sallama fa ƙasarsa, ƙasar musulmai, ya ce ga ta nan ku shuka, kuna da rabi ina da rabi. Sai yau ne yanzu abin mamaki ma, mutum a daidai market ba a Abuja ko a Gwagwalada ko a kasuwar Panteka ko Central Market a Kaduna ko a Rimi ko a Kwari ko a Singa a Kano, duk zai yi hulɗa da arna, zai business da arna. Amma idan kuma ƙasarsa ita ma za ta iya business da arna, amma wai sai a ce ai ta wannan ƙasa ce ta musulunci, bai kamata ta yi ba. Musuluncin ƙasar nan ni dai gaskiya ban yadda ya fi musuluncin manzon Allah ba, kuma manzon sallama ya yi, bai fi na manzon sallama ba, iyaka ka ce ana koyi da shi, amma bai fi nashi ba. To shi ma ya yi, ya ƙulla alaƙa ta nema ta samu, ta nema ta samu da arna, ya kuma danka ya mika musu ƙasa suna noma suna bashi kaso. Wannan shi kake inkari? Ni ban san me kake inkarin ba. Ni gabar da suke inkarin ne suke jirkita ta su yi muku ƙarya, ita nake so. Wai Trump ya zo, Trump ya zo America, waye bai san America ba yau? Waye ya jahilci America? Yanzu yau ka ce ya faɗa da America ne yau? In dai ba yau ka aje deadline ɗin faɗa da America ba, ka ce ƙarfin ka ya kai ba, to ya kamata ka gane cewa kana da larurar kwalallaba ta zuwa wannan lokacin. In kana da target kafin ya zo, dole ka lallaba ta zuwa wannan time ɗin. Sannan alaka wai da ake ta zagin mai jiran gado na ƙasar nan yanzu, wai shi ya fara alaka da America ne a ƙasar nan ko tintin tun zamanin su Bin Baz akwai? Eh, tun zamanin malamai rikakku su Muhammad bin Ibrahim, malaman masu Bin Baz, ko tun lokacin akwai? Su waye suka gina babban matatan man fetur ta ƙasar nan ta Aramco? Su waye suka gina ta? Ba America ce ta gina ba? Akan za mu ba su wani kaza, har yau gashi an gama ma ba hannun America, an gama sallamar ta a ciki. Ai ba yau aka fara ba wannan. Wai ku yanzu dole ku zo kun saka mun zo muna bada tarihin abubuwan da aka yi a jaridu kenan, dole sai kun saka mu abin da mu muna karanta mu wuce mu bar shi a nan, mu taho kan sufayen nan, wa'annan maguzawan arnan da yan kalakato. Yanzu so kuke kenan, yanzu kai daga Gadon Ƙaya za a turo ka, ko daga Kaduna za a turo ka Asadu, ka zo ka tace mu da kai ba kai wajen arnan ba, kuma sannan baka ban mu da nan, baka ban mu huta ba, baka ban mu mun yi ba kai. Sai mun zo muna ba gidan matatan man fetur da ranku wani ne yayi. Me yasa ba ku da hankali ne? Me yasa ba ku da hankali? Wai sai a ce sun ja baki sun yi shiru. Wannan yana cewa abin da ake faɗa, wai shugabannin nan dukansu sun ja baki sun yi shiru. Duk wanda ya ce sun sha baki sun yi shiru, idan bai sani ba ne ko kuma lakana masa aka ya kyauta zato ya bi, to Allah ya shirye shi ya ganar da shi. Idan kwa kiyayya ce, Allah ya tsinke harshensa. Allah ya tsinke harshen duk wanda yake wannan kare cewa waɗannan shugabannin sun ja baki sun yi shiru kuma ba sa yin wani ƙoƙari, to Allah ya tsinke harshensa. Haba bayan Allah, ƙarya ga ƙasar musuluncin da muke ji da ita, ƙasar da take kula mana da hajjinmu, take kula da Ka'aba, ka yadda babu gazawa a kula da Ka'aba, ka yadda Ka'aban nan ba wanda zai iya kula da ita sama da su duk duniya, ka yadda idan ba ƙasar nan ba babu wacce za a ce wai ga kabarin Annabi sallama ma ba a shirka, saboda matakai da aka bi iri-iri na tsaro. Wannan ƙasar da ta tsare maka tauhidi, ta tsare bautar Allah, take faɗa da bautar koma bayan Allah, ita kaɗai ce duk duniya ba ta yadda a shirka ba. Ƙasar nan ce duk duniya in aka yi kafirci take yanke mutum hukuncin kisa akan yayi kafirci, yayi sihiri a kashe shi. Ƙasar nan ce kawai yanzu ita kake so sai ka zubar da kimarta saboda baka da mutunci, kuma kana jiran mu yanzu mu kalle ka da mutunci, kuma kana shirin mu yi maka lafuza na mutunci, Saboda dai baka san mutuncin ba. Yan wa musulmi, a musulunci akwai abin da ake kira da suna almudara da kuma almudahana. Almudara da kuma almudahana. Idan an ce almudara kawai da Hausa a taƙaice shine mudahana. Bari fara da mudahana, wanda Allah ya ce wa dulau tudhinu fayudhinuna. Sun so ka dan su ma su dan, sun so ka sassauta addinin ka, su ma sassauta maka. Sun so a zo a haɗe a tsakiya, ma'ana ka bar addinin ka. To idan an ce mudahana shine ka salwantar ko ka miƙa addinin ka don duniyar ka ta gyaru. Ka miƙa addini don duniya ta gyaru, ma'ana ka aske gemunka, ka take wandonka don mutane su yadda da kai su baka duniya. Allah ya sa mun fahimta. To wannan shine ya ce kayi mudahana, wannan haramun ne, babu kyau. Ma'ana ka sarayar da addinin ka, sarayar da addinin ka dan duniyar ka ta samu. Sannan wannan babu kyau, haramun ne. To akwai kuma mudara. Ita kuma mudara shine ka miƙa ita duniyar taka, ka sallama duniyar taka, ka sarayar da duniyar ka dan addinin ka ya tsira. To wannan ma'anar shine lokacin da ainihin wato kaga cutuwa ta taso gare ka ko ga musulmi dan uwanka, to zaka sarwantar da addininka da addininsa, ka barranta daga gare shi dan kai taka duniyar ta tsira, ka wulakantar da addininka dan duniyar ka ta tsira. Ko zaka iya ɗaukar wata ma abu na duniyar ka ka miƙa ka fance kalar ba dan baka so ba, dan wannan addinin ya tsira, dan wannan ƴan uwan naka musulmi ka raya su. Kowa ya sani sanda wannan arnan na America ya zo ƙasar nan da ya ji daɗi, wanda kuma dama hudda ce, plan ne aka yi, plan ne da ganga aka yi akan abubuwa guda uku, za mu zo su ɗaya bayan ɗaya. Da izo iji daɗi, ƙasar nan ta gabatar mai ya sa hannu akan kundi cewa za a yi sa hannun jari na business, ba fa kyauta ba, na business kawai, na har dalar America miliyan ko dala miliyan 600 ko dala miliyan 600, na'am, dala miliyan 600. Da iga wannan kuɗi, iga an saka masa wannan, saboda jin daɗin da izo yana speech, sai yake cewa Muhammad, wato wane ya nuna ɗan sarki nan mai jiran gado na nan Muhammad bin Salman, ya ce da shi ya roƙe ni cewa a janye takunkumi da aka saka wa ƙasar Siriya. Kun san ƙasar Siriya wata ƙasa ce da 'yan Shi'a Iran, la'anatullahi alaihim, suka lalata ta ta hanyar amfani da wani mutum shi Bashar da kuma Asad da kuma Bashar Asad, ɗa da uba ne, suka lalata ƙasar, suka tarwatsa garar ƙasar, wanda lokacin da za a yi faɗan da shi su arna sun yi amfani ne da 'yan Ikhwan, tsinannin Allah. 'Yan Ikhwan, 'yan Muslim Brotherhood aka yi amfani da su, aka tankaɗa su, suka yi mai fito na fito. Da suka yi mai fito na fito suna muƙawama, sai Turawa suka shigo suka danna suka taya shi. Da suka taya shi shine aka tarwatsa ƙasar, aka lalata ƙasar, aka yi raga-raga da ita, aka tarwatsa 'yan ƙasar, aka kashe su, aka ya dinga ma shi shugaban ƙasa ya dinga kasuwanci da mata, 'yan mata na ƙasar, yana siyarwa Turawa suna taka. To da aka yi wannan abin, ƙasar ta shiga wani halala ila sama da rabin ƙarni, sama da wajen shekara 50 tana wannan yanayi. Shugabannin ƙasashen Laraba da ake zagi suna da plan ne da za a yi a gyara abu, suna da plan, suna yi, suna yi, suna yi. Rana tsaka Allah ta'ala ya kawo ƙarshen azzalimi, kamar da Annabi sallama ya gaya mana game da shugabanni, ice ku yi haƙuri hatta yastariha barrun aw yustarahu min fajir. Ku yi haƙuri, ku jira har Allah ya iya muku faɗan nagari ya huta ko kuma a huta da mai da fajiri. To sai ga mutumin nan da kansa ya gudu, da kansa ya gudu ya bar ƙasa, sai aka saka wasu shugabanni. To amma ƙasar tana da takunkuma na tattalin arziki da ba za ta taɓa iya ci gaba ba. An dabaibaye ƙasar, an riƙe ta tana dabaibaye, an saka takunkuma da ƙasashen duniya ba sa hulɗa da ita, ba a yin ka komai da ita. To.
To wayannan takunkuman, duk da yanzu wancan ya gudu, ƙasar ta dawo hannun mutanen kirki, za ku ji 'yan Ikhwan masu ƙi su yaɗa nasarar dawowar ƙasar, saboda abin ya dawo ne a hannun ƙasar nan tana gaba a cikin abin. Dan ko shugaban ƙasar da ya tashi fitar farko wanda aka saka shi ma Ahmad Shara, da ya tashi fitar farko daga ƙasar Syria, inda ya fara zuwa shine nan ƙasar, ya to wajen masu wannan ƙasar, saboda yaba alkhairin da suka mai. Ma'ana kun ga idan 'yan Ikhwan suka ce ba ƙasar nan ce ta shiga maslahar musulmi ta ƙwato wannan abu ba ta yi aiki ba, to shi shugaban da aka naɗa kaga ya kowa hankali ai ko kaga ba wani ne a Kaduna ba gidaje zai gaya maka cewa wai suwaye suka yi ƙoƙarin dawo wa Siriya ba. Ba wani ne zai gaya ma ba, a'a, shi shugaban da aka saka yanzu shi zai baka labari, domin da ya tashi fitar farko sai inufo nan ƙasar ya zo ya yi godiya iyabo. Na ba da mabanta wannan yasa za ku ji su Dr. Sani duka suna ta za ku ji suna cewa matsanancin halin da ake a Siriya, suna ba da labarin yaƙin Siriya yadda suke yin na Gaza nan, suna ta yin irin wannan labaran su zuga mutane ana cutar mutane a Siriya, ana kaza a Siriya, amma an kyayi komai. Saboda me? Su abin da suke so abin ya zama hauka, duk abin da aka sai a fito a yada. To ya za a ci nasara da arna? Ya za a ci nasara? Ai yaƙi ɗan yaudara ne, plan ne. Za ka bi ta hanyoyin da kake bi, amma ba za ka fito midiya ka yada ba. Ita ƙasar nan shine matsalar da mutane suke gani nata. Saboda me? Ba demokuraɗiyya ba ce da za a zo a ce a zo a zauna a majalisa a tattauna ma ana ɗaukar bidiyo a yada. Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Saboda haka sai ya zama me, ana da buƙatar ya zama akwai bayani ɓoyayye, ajanda da ana tafiya a kanta. To wannan ajanda ta cimma ƙasar nan, domin dawowar ƙasar Siriya nasara ce, aiki ne na nan ƙasar. In ka ce ba na nan ƙasar ba ne da sauran ƙasashen Larabawa, sai in gaya maka yanzu kai ne ka fi 'yan ƙasar sanin wannan abin. Ka je ka tambayi 'yan ƙasar suwa suke yabawa. Me ƙasar kafin ma Trump ya zo yanzu a cire takunkumi, da ifa da tashi fita farko ina ya taho in ba nan ƙasar ba? Nan ya fara tahowa Riyadh, nan wajen 'yan ƙasar nan ya taho, ya zo ya yi umara, ya zo ya gaishe su, ya godiya, saboda shi ya san ƙoƙarin da aka musu shekara da shekaru ƙarƙashin wayannan shugabannin ƙasashen Larabawan da ake ta zagi kullum. Me zai faru? Saboda haka da Trump ya zo ya ji wannan kuɗi tsababa, wanda shine mudara, shine abin da nake son kai ku. Aka ɗauki duniya aka yi watsi da ita don a 'yanta 'yan uwa musulmi, don a 'yanta 'yan uwa musulmi, don a yi wani aiki ga musulmi. Shi mutumin nan kwaɗayayye ne, kun san su, latajidanna albayo latajidanna shaddan nasu, wannan nake son kawo ba. Kun san su makwaɗaita ne. Allah ya musu tsananin kwaɗayi. Allah ya faɗa mana me hirs, tsananin kwaɗayi na arna. Saboda haka da suka ga duniya, da Trump ya ga duniya, ya ce ka tambaye ni, yake cewa da ɗan sarkin ƙasar nan a nan ƙasar, zuwan nan nasa da ake ta aibatawa, aka ƙi a faɗi alkhairin da ya faru a zuwansa ƙasar nan. Alkhairin da ya faru a zuwan Trump ƙasar nan sakamakon abin da ya gani na Ali na kuɗi, domin shi su ne a gabansa, su kuma nan sun yadda su fitar da kuɗi in dai addinin mutane da lafi da musulmi za su tsira daga sharrin arna. Wannan ya saka take Trump ice na ɗauke takunkumin da suke kan ƙasar Siriya. Wallahi ni dai da idona ina bibiyar labaran ƙasar nan, ina kallon hatta wane ne da abubuwa, ban taɓa ganin san farin cikin ɗan sarki ko baɗa ko kuma yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ba, MBS ba. Ban taɓa ganin farin cikin MBS ba irin wannan farin cikin. Ya ce da ya miƙe tsaye saboda murna Trump ya janye wannan, America ta ɗauke wannan takunkumin. To yanzu wannan takunkumin yaƙi za a yi a janye shi? In man da mahaukata ne ku, yaƙi za a yi a janye shi? Da yaƙi za a janye wannan takunkuman da suke kan ƙasar Siriya? Sannan al'ummar ƙasa guda irin ta Siriya, a ce an bi salon da za a gina tattalin arzikin ƙasar, an yi wani hoɓɓasa. Waɗannan kuɗin fa da aka bayar sa hannun jari aka yi a ƙasar Amerika, wanda dan su ya ɗauke takunkumin nan, da ɗibansa aka yi aka kai Siriya, wallahi ba za su gina Siriya ba. In sun gina Siriya na 'yan shekaru ne, wallahi sun ƙare. Amma idan aka cire mata wannan takunkuma, to da wannan ne za ta iya ginuwa ta tunkari gaba. Saboda haka yan musulmi, ƙasar nan ƙoƙarin da suke yi na hankali ne, ba na hauka ba. Shi yasa mahaukaci ba za ta burge shi ba. Mahaukaci yanzu misali, wai ɗan gidan gumin nan fa shine yake cewa waɗannan bandits ɗin, waɗannan 'yan ta'addan su Bello Turji, a zo a yi sulhu da su.
Wai ɗan gidan Gumi, ba kai kake cewa a zo a yi sulhu da bandit ba, da su Bello Turji ba, a yi sulhu a daina faɗa ba zai ba, sai da Amerika da Isra'ila ne kake ganin faɗa ne zai yi? Saboda dai nan kana baƙin cikin ƙasashen da abin da suke ciki na ni'ima kana so su rushe. Najeriyar ka da ba komai, fanko ce, fankan fayo, faɗin ruwa ba zurfi, kana ganin bai kamata a ci gaba da faɗa ba saboda faɗan yana sa ana ta kashe-kashe, wanda mu ba ma goyon bayan ka, amma kake ganin a daina faɗa da 'yan ta'adda a sulhu shine sai America ce ita kake ganin ta yaƙi za a bi, saboda kai mahaukaci ne, ƙwaya kake sha. Kai kuma ɗan wana ɗalibi, ƙaramin bawan Allah miskini da ake ziga ka, baka fahimci wayannan abubuwan ba ne ba. Wallahi inda ka fahimta ba za a yi wayannan abubuwan da kai ba, ba za a zagi ƙasar nan da kai ba. Yanzu gashi a nan Siriya aka siyo da kuɗi, ƙasar Siriya aka siyo ta da kuɗi. Ya za ka isa ka ce musulmin ba cikin kaskanci suke ba ne ba? Idan ka ga musulmi a Najeriya suna cikin kaskanci, sai a duniya ne ba haka ba ne? 'Yan Najeriya fa ga su nan fa sun tawo Ka'aba, mutum zai zo fa ba roƙon Allah yake ba, zai ba da sai ce asko ne, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza. Irin wannan ne fa musulmin fa. Su ne waɗanda kake ganin a TBS a tafi yaƙi gurin Amerika, bayan kuma cikin ku duk Amurkawan ne. To wanda yake ganin gwanda tsarin demokuraɗiyya da tsarin mulkin Abubakar da Umar, da tsarin mulkin da suka gudanar, wanda Abubakar da zai bar da ya ce wane ne in na mutu zai mulki, irin yadda ƙasar nan in shugaba yake cewa in na mutu wane ne zai yi, da kake sukan wannan tsarin na sahabbai, kana cewa gwanda tsarin demokuraɗiyya, tsinanniyar demokuraɗiyyar nan, kake fifita wannan tsari akan wannan. Yanzu abin da nake son kai ka shine, yanzu ƙasar taku ina ta kai ku? A irin fa wannan ƙasar da ba komai a cikin ta ba, ta wahala, ita ce ba kake cewa a daina faɗa, kada a ce za a yi ta faɗa, a zo a yi sulhu. Da bandits fa masu kidnapping mutane, masu kashe 'yan ƙasa, ka ce a zo a yi sulhu. Ɗan wa musulmi, ya kamata mu zama masu hankali. Ba duk wanda ya zauna gaban mutane ya bayani ba ne za ku saurare shi ba. Ƙasar nan ta Saudiya ƙasa ce da take ta tauhidi, ta gama mana komai. Wallahi tallahi ta gama mana komai. Ya ta gama mana komai gaba ɗaya ƙasar nan, tunda Allah ya taimake mu muka same ta ƙasar tauhidi da sunna. Ga jami'o'i na a karantar da tauhidi. Duk ƙasar taku Najeriya, daga ina suka samu tauhidin? Daga ina suka samu aqidun? Da ina ga ina suka zama mutane? Amma yau ya zama tarewa ƙasar Saudiya faɗa ma wai abun kunya ne. Wai yanzu zagin ƙasar sai a ce wai siyasar ta. Siyasa? Siyasar nan ai addini ce. Duk wanda zai fito ita waye wa shugaba, ya zagi shugaba, har ya dinga ƙoƙarin nuna gwanda mulkin demokuraɗiyya da mulkin da sahabbai suke gudanar da rayuwarsa a kai, wannan ai dan ta'adda ne. Saboda haka biyayya ga shugabanni da ɗa'a ga shugabanni da haƙuri kan kusakuran shugabanni, wannan aƙida ce, ba siyasa ba ce. Wanda bai ba ɗan bid'a ne, ba Ahlus sunna ba ne. Wanda bai ba ɓatacce ne, ba shiryayye ba ne. Saboda haka wannan shirin da kake gani an yi yanzu shiri ne na rusa ƙasashen musulmi. Ta yaya? Ta hanyar a yi amfani da sufaye mushrikai da 'yan shi'a majusawa da 'yan dimokuraɗiyya 'yan boko aƙida da su sun tsani musulunci da inda ake cewa zo a yi musulunci. Waɗanda su ko yanzu a unguwarku idan kuka ce za ku yi hizba, kai ko hizba na da take hana 'yan TikTok iskanci ba sa so. Su suna ganin duk wani abu a bar kowa i rayuwarsa yadda yake so. Wayannan suna ƙin ƙasan nan. To yan musulmi, waɗannan ɓangarori arna sun sako ajanda. Me ajandar? Shine ƙasar nan ta Saudiya ya za a yi ta rushe ta faɗi. Sai suka ce to yadda za a yi shine a yi ta zagin ƙasar ana sukanta, alherinta kada a sake a gani. To da wa za a iya amfani a yi wannan aikin? Sai aka ce a sai dai sufaye, sai dai 'yan shi'a, sai dai 'yan boko aƙida, su ukun nan, sai 'yan ikhwan. Saboda ga yasa zaka ƙasar nan ba sa ƙaunar a faɗi alherinta. Sai mu ce maka wai a aƙida dai muna tare da ita, amma a siyasa ba ma tare. Kaji mahaukaci. Ma'ana siyasar daban, aƙidar daban. Ma'anar siyasar daban kuma aƙidar daban. Siyasa ba aƙida ba ce?
Wanda ya saba mana a siyasa baya iya zama dan bid'a. Yanzu wani kawarin da suka saba mana a siyasa ta hanyar kiyan biyayya ga shugabanni, ta hanyar fito na fito da tawaye da shugabanni, ɗaukar takobi tun daga kan sahabbai suka fara, su suka kashe Uthman ibn Affan. Shi yasa da kuka ga an kashe Uthman ibn Affan, khutta ce ta arna ita ma. Usman Ibn Affan ba a kashe shi ba sai a hannun arna. Arna ne suka shigo cikin musulmi, suka ce su wa musulmi ne, sai suka dinga sukan lamirinsa, suka dinga yayata da kwaroroto da kusakuransa. Abdullahi bin Saba al-Yahudi ba shi ne jagoran Khawarij ɗin ba? Abdullahi bin Saba al-Yahudi ba Yahude ne. Ƙarshen rayuwar Annabi sallama ya zo ta tsiya-tsiya da in gaba da zai bayyana musulunci. Da ya zo ya bayyana musulunci, Abdullahi bin Saba al-Yahudi sai ya kwantan ɓauna a cikin musulmi da cikin gari, ya dinga zagin shugaba, khalifa, shugaba, ya dinga aibata shi, ya dinga yi mai sharri da ƙarya, irin wannan sharri da ƙarerai da kuka ga ana yi. Sharri da ƙarerayi haka aka dinga ƙirƙirar su ana jingina wa Usman Ibn Affan, har sai da ya kai matakin da an tunzura wasu mutane da sun yarda da nagartar Usman bin Affan, amma suka ce tunda a siyasa kana ba daidai ba, suka kashe shi. Shi yasa duk wanda zai ce maka wai ƙasar nan a siyasa bai tare da ita, wai amma aqida yana tare da ita, to ka gaya masa asalin khawarij ma sun yarda da nagartar Usman Ibn Affan. Shi yasa sanda suka duro gidan za su kashe shi, ice kada ku manta Annabi sallama ya ce wa zai sai rijiyar Roma, rijiya ce ta ruwa, ya shayar da musulmai, yana da aljanna. Kada ku manta fa ni na siya. Suka ce eh, mun yadda kana da wannan falalar, kana da wannan alkhairin. Kamar inda yanzu Asadu ya zo yana cewa ya yadda ƙasar nan suna da aƙida, kamar da za su ce eh, aƙida muna tare da su, amma a siyasa ba ma tare. To bari ku ji khawarij din farko yadda suka yi. Sai suka ce da Uthman bin Affan, eh, mun yadda lalle kana da wannan falalar. Ice kada ku manta ni ne na jahaza jaishul usra, kuma kun san me Annabi sallama ya faɗa akai. Suka ce eh, gaskiya ne, mun yadda da wannan falalar taka. Ice kada ku manta ni ne ya tuna musu falalarsa da alkhairansa da ya kamata su duba, su tuna wannan kusakuran, in ma ba ƙarya suke ba da suka ce yayi, ba abu ne da ya kamata sa iya lissafa cewa kashe shi ne ya kamata a yi ba. Ba abu ne da ya kamata su kashe Usman bin Affan ba. Ko ma me ya tuna musu alkhairan, irin yadda a yau wani zai zo ce ma eh, tabbas Saudiya in dai tauhidi ne, in dai sunna ne, lallai muna tare da ita, amma abubuwan siyasar ta ba ma tare da ita. To haka aka ce Usman bin Affan ai khawarij akan haka akan siyasa suka kashe Usman bin Affan, akan haka suka zama khawarij yan bid'a. Su ma suka ce mana muna ta ba mu da matsala da su kenan, ma'ana idan muka saba da mutum akan siyasa ba komai, siyasa daban addini daban. A demokuraɗiyya ma ka ce duk ɗaya ne, mahaukaci, shi yasa kake ta cin kuɗin 'yan siyasa. Demokuraɗiyya kafira fa ka ce wa ita ma musuluncin ce. Bayan siyasar da ake nufi ba a raba siyasa da addini, ita ce siyasa irin ta ƙasar nan da salon hawa mulki ma, duk wanda kaga ya hau mulki a ƙasar nan yana hawa ne a salo na sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, salon da Abubakar yayi wa Umar, kuma sahabbai suka ijma'i akai, ya zama sunna, kamar da ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Salon su ne shine in zaka mutu ka ce ina ba duniya wani ne zai yi shugabanci, a salon ake yi a nan gurin. To shine fa wannan, shine fa abin da mutanen nan yake ainihin wato suke amfani da shi, suke cewa wai ai siyasa ce, wai ƙasar nan suna kare mulkin su ne, wai mulkin su suke karewa. Saudiya ka ce ma kana da, ba zai yiwu ba wallahi, duk wanda isan sunna ya ce wai zai iya zagin ƙasar Saudiya akan me da tema me? Duk abin da za ta yi na kuskure ya kamata yadda Allah zai yafe wa duk mai tauhidi, kai ma ka yafe mata. Yadda Allah ya ci alwashi cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ce wa yaghfiru ma duna zalika. Duk abin da ba shirka ba Allah yana iya yafewa. Ƙasar nan ko ba komai babu, duk duniya ita kaɗai ce ƙasar da ta rage mana da ba a shirka, babu kabari. Kuna kallo fa Najeriya fa, mutum da gindin kabari yana gaya wa shehu matsalar tsadar fetur da matsalar tashin kayan abinci, yana gaya wa shehi matsalar tsadar dala.
Amma shugabanni ba ruwansu da shi, yayi daidai ba matsala a Najeriya. Amma a ƙasar nan fa an hana sufaye sakat, babu duk wani arnanci, addini musulunci, aƙida, sunna dole ita ce. Amma wai isu ne zaka zo kana zagi akan wani abu, kuɗin da baka da gado, ubanka ba shi da gado a cikin su, in ɗiban su aka yi aka zuba a ruwa mai naka, amma wai akan su zaka aje tauhidi ka zage su. Ɗan musulmi, wannan zai zama shine fa karatu na ɗaya. Dole sai mun ci gaba da wannan matashiyar na gamsasshiyar amsa. Allah ta'ala muke roƙo ya mana dace, ya kuma gafarta mana kusakuranmu, ya ɗaukaka darajar wannan ƙasa, ya ƙara albarka ga wannan ƙasa, ya ƙara lafiya ga shugabannin wannan ƙasa, ya ƙara tsare shugabannin wannan ƙasa, ya ƙara albarka ga malaman wannan ƙasa, ya ƙara tsari ga shugabannin wannan ƙasa. Allah ya ƙara riko da hannunsu zuwa ga abin da yake shine daidai. Allah ta'ala ka tunkuɗe musu duk wani kuskure da kaucewa daga kan tafarki da kan daidai. Ya Allah ka taimake su. Ya Allah duk maƙiyansu na fili da na ɓoye, na kusa da nesa, Allah ka rusa su. Allah shugabannin nan su ne shugabannin musulunci, su ne shugabannin da suka ce musulunci shine shugabanci. Allah ka ba su tsaro. Allah duk wanda zai yaƙe su, Allah ka yaƙe shi. Allah duk wanda yake neman gansu ƙasa, Allah ka takan shi ƙasa su taka shi su wuce, ya rabbal alamin. Allah burin da suke da shi akan ƙasashen musulmi na su iyantu, na su daidaita da hanyar da suke bi wacce ita ce hanya ta hankali ta shari'a mai yiwuwa, Allah ta'ala ka taimake su, ka datar da su, ka sa wannan haka ta cimma ruwa. Allah muna tawassuli sunanka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah wannan ƙasa ta tauhidi guda ɗaya duk duniya, duk duniya. Ya Allah wannan ƙasa da take faɗa da shirka ita kaɗai duk duniya. Ya Allah wannan ƙasa da take faɗa da bid'a duk duniya ita kaɗai. Ya Allah ka bata tsaro da tsaronka. Ya Allah ka tsinke harasan duk maƙiyanta. Ya Allah duk wanda zai iya kai faɗa da wannan ƙasar dan ya kai ta ƙasa, ya Allah ka tsinke harshensa ya rabbal alamin. Ya Allah ka nuna musu aya a kusa ba a nesa ba, ya rabbal alamin, ya qawiyyu ya aziz, ya qawiyyu ya matin, ya zal jalal wal ikram. Ya Allah ka wulaƙanta duk waɗanda suke son fatan su ga wannan ƙasar ta tauhidi ta wulaƙanta. Waɗannan shugabanni da suka ce ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, kuma suka tsaya gaban duk wani wanda suke bautar koma bayan Allah. Ƙasan nan duk girman ta babu coci ko guda ɗaya. Duk girman ta babu coci ko guda ɗaya. Ƙasan nan duk girman ta babu kabari ko guda ɗaya da ake bauta. Ya Allah kai ne shaida. Allah ka bata tsaro. Allah duk mai neman ya zama tsoro, ya zama abin duk wani abin tsoro gare ta, Allah ta'ala kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa. A kusa ya rabbal alamin ba a nesa ba, ya ƙauyo ya aziz. Haba bayan Allah, ai san ƙasar Saudiya addini ne, addini ne muke bautar Allah da shi. Idan dai har san muminai masu imani addini ne, to san ƙasashen da suka kafu akan addini da tsara addini, wannan addini ne. Zubar da mutuncinsu zubar da mutuncin addini ne. Ba ƙasa ce irin Najeriya ba, 'yan uwa ku fahimta. Ba irin Najeriya ba ce da zaka faɗi kalmar da kaga dama Allah ya barka. Ƙasa ce da take kula da Ka'aba. Kowa ya karanta ya san yadda Allah ida Abrahata ya karanta ya lamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ku duba ku ga yanzu muna ƙasan nan yanzu, ku duba ku ga mahajjata, babu tsoro, babu turji, an ba su aminci. Malam, a ƙasan nan za su ci, za su sha, sai dai ka ture. Ma'aikata an ɗiba, tsaro gashi nan an hidimta wa mahajjata da masu ziyara. Duk wannan abin da ake yi don tsara addini. Hajjin nan rukuni ne na musulunci, shine rukuni. Duk rukunan musulunci babu rukunin da Allah ya ƙulla shi da ƙasar nan sai rukunin hajji. Ku duba ku ga hajji, hajji yadda ya tsayo a ƙasar nan. Yanzu a Najeriya ake hajji, yanzu bana za a yi, in ba Bello Turji zai bari a yi bana? Dala kuma amsa jama'a, Bello Turji zai bari a yi bana? Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata. Allah shi yafi kowa sanin ina ya dace, ina ya kamata ya aje manzancinsa, ina ya kamata ya aje saƙonsa na shari'a na addinin. Sai Allah ya aje shi a nan.
Wannan kaɗai mai hankali ya kamata ya gane, oh, Allah da zai Ka'aba bai yi ta ko ina ba sai yi ta a can. Ma'ana can ɗin za su iya kula da ita. Ɗaya. Allah da ya tashi turo manzansa sai ya turo shi a can, ma'ana can za a samu mataimaka gare shi. Duk wannan ababe na shari'a sai Allah ya ɗauki ma rukunin musulunci gaba ɗaya guda biyar, five pillars of Islam, sai ya ɗauki ɗaya rataya shi da garin. Sai ka zo nan, azumi a ƙauyen ku za ka yi, zakka a ƙauyen ku za ka yi, sallah a ƙauyen ku za ka yi, kalmar shahada a ƙauyen ku za ka yi, amma shi hajji sai ya ƙulla shi da nan. Kuma wallahi kullum kullum mahajjaci ya zo garin nan duk shekara, wallahi sai ya ƙara jin daɗi, an hutar da shi. Duk wahalar da ake sha a hajji babu ita. A rayuwar fa ma'aiki alaihi salatu wassalam, a tsayuwar Arafa, a filin Arafa, sai da sahabi ya faɗo daga kan abin hawa, abin hawan ya taka shi ya karya mar wuya ya mutu. Wai wannan cunkoson fa na zamanin Annabi sallama har an mutu a wajen. Amma ƙasar nan ku duba ku kullum yadda suke ƙoƙarin cewa kada a mutu gaba ɗaya, saboda tsari. Hutu ake aikin hajjin cikin hutu. Hajjin da ake yin sa kare jini biri jini, filin Arafa, an kaga masallacin Masjidu Namira, in kaga irin suna ka je tantunan mahajjata Amina, ka je kaga irin yadda aka yi komai ga mahajjata. Amma saboda rashin mutunci mutanen nan, wai ƙasar ne ita ce a bazzagi. Wai har mutum ya dinga cewa wai gwanda tsarin Najeriya, wai system ɗin Najeriya na kafirci da mace in goziyar za ta iya waye gari shugabar ƙasar mu. Wai wannan tsarin na arnanci, wai shi yake ganin gwanda shi akan wannan tsarin na ƙasar nan. Ai sai dai mu ce Allah ta'ala ya sakawa musulunci da musulmai daga sharrin waɗannan mutane. Wa sallallahu musallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.